Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya ne dangane da hukuncin waɗanda ake yanka musu albashi su da matansu da 'ya'yansu, ko a jiha ko a ƙaramar hukuma, a rinka biyan su a kowane wata ba tare da suna yin wani aiki ba. Hakan ya halatta ko bai halatta ba? A ina ga wannan baya buƙatar dogon bincike mutum ya gane cewa bai halatta ba, domin babu wani dalili da za a sa sunana ko a sa sunanka ko ke ko shi a ƙaramar hukuma a rinka yin boca ana biyan ka kuɗi kuma kai ba ma'aikaci ba ne ba, ko ana biyan ki kuɗi kuma ke ba ma'aikaciya bace ba. Ba wata hujja da wani babban jami'in gwamnati zai yi wa wani gata a haka, ko ya sa a sa sunan 'ya'yansa ko sunan matarsa ko sunan kannansa a rinka biyan su a kowane wata. Wannan haramun ce tsantsa, domin mutum yana karɓan abin da bai yi aiki a kai ba. Don saboda haka duk waɗanda suke yin wannan, in suna ganin gata suka yi wa 'ya'yansu da 'yan uwansu da danginsu, su tabbatar ba gata suka yi musu ba, domin sun ɗauki dukiya ta jama'a ba tare da haƙƙin ɗauka ba. Allah ya tsare mu. Wannan yana tambaya ne dangane da gina masallaci. Mun karanta aya da ta wuce a baya cewa ma kana lil mushrikeena an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nar hum khalidun. Wato bai halatta ba ko bai dace ba ko bai inganta ba ga waɗanda suke ba musulmi ba su ce za su raya ɗakin Allah. Abin nufi, ko da sun kashe kuɗi wajen gina masallaci, to su ɗin ba su cancanta a ba su lada ba, saboda abin da suka siffanta da shi na kafirce ma Allah da kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi mai tambayar abin da yake tambaya shine, me ya hukunci idan shi kafiri ya kawo taimako wajen a gina masallaci? Na farko dai da ya ba da taimako ba da lada a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Sannan ko kuma idan kuka karɓa kuka yi amfani da kuɗin wajen gina masallaci ya halatta, kuka yi amfani da shi wajen gina makaranta ya halatta, dan dukiya ta Ubangiji ce asalinta. Ina fata mun fahimta. Shi sharaɗin ya samu lada shine sai in yana da imani, tunda baya da imani baya da lada. Kasancewar baya da lada bai nuna ginin da yayi ba na masallacin to kuma sai a rushe, tunda wanda ya gina shi ba musulmi ba ne. Ko ba za ku je ku roƙe shi ba, musulmai kuke roƙa su kawo dukiyarsu. Sai wani wanda ba musulmi bai kawo dukiya sai kuka gina masallaci, babu wani laifi a kai. Wannan kuma ya ce mu ne muka yi sallar juma'a a wani gari, to sai liman ya haɗe tsakanin huɗuba ta farko da ta biyu ba tare da ya zauna a tsakanin huɗuba guda biyu ba, ma'ana dai ya yi huɗuba ɗaya kawai ya yi sallah. To sallar mu ta juma'a ta yi ko ba ta yi ba? Abin da yake sananne wanda annabi ya dawwame shi a cikin rayuwarsa shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zama tsakanin huɗuba guda biyu a ranar juma'a, tsakanin huɗuba ta farko da kuma huɗuba ta biyu. Zama iri biyu annabi ke akan mimbari. Farko da ya shigo masallaci ya hau mimbari zai wa mutane sallama, to lokacin ladan zai fara kiran sallah, annabi kuma sai ya zauna har a kammala kiran sallah, yana ansa kiran sallah. Bayan an kammala sai tashi ya fara huɗuba. Idan ya yi huɗuba ta farko ya kammala sai ya dan zauna. Wannan zaman da yake takaitacce ne. Waɗansu malamai suka ce gwargwadon tsawon zaman shine gwargwado na zama na jilsatul istiraha. Waɗansu suka ce a'a, liman zai zauna ne yayi shiru gwargwadon yadda a iya karanta suratul ikhlas, kuma zai shiru baya karanta kowane zikiri. Shi liman ba abin da zai ce, kuma ma mu ba abin da za ku ce, kawai shiru ake yi a wannan zaman, dan takaitaccen zama. Sannan sai tashi ya kawo huɗu ba ta biyu. To wannan shine abin da annabi ya dawwame shi a cikin halin rayuwarsa, bai yi fashi akai ba. Akan haka Imam Bukhari yayi babi, ya ce babul qa'idati bainal khutbatayn yawmal jumu'a, babin da yake magana akan zama tsakanin huɗuba guda biyu a ranar juma'a. Karkashin babin ya kawo hadisi da ke nuna annabi ya kasance yana zama tsakanin huɗuba guda biyu a ranar juma'a. Kasancewar ya kasance yana zama, to kaga wani abu ne da ya dawwama a kai. To sai malamai suka yi saɓani dangane da wajibcin zaman ko rashin wajibcin sa. Imamu Shafi'i shi yana ganin zaman wajibi ne, ya ce domin tun daga lokacin da annabi ya hau minbari har ya zuwa ya gama huɗuba ya zo ya sallah, Duk gaba ɗaya sunansa sallah, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Amma waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, a dai iya fahimtar mustahabbanci cewa mustahabbi ne, mustahabbi mai ƙarfi, amma bai kai wajibi ba, domin alfi'il la yadullu alal ijab, mujarradul fi'il la yadullu alal ijab. Kasancewar annabi ya aikata kaza baya nuna wajibci. Da yayi umarni da kaza ne, to ƙarƙashin umarni sai a fahimci wajibci ko mustahabbanci. Ina fatan kun fahimci fikihun mas'alar. Ibn Hajar ya yi bayani mai kyau ƙarƙashin sharhin wannan hadisi. A taƙaice dai dangane da wannan abin da na faɗa, idan muka kulla alaka da tambayarka, wato wannan huɗuba da limami yayi ba tare da ya zauna a tsakiya ba, ba ta da tasiri wajen lalata sallah din. Rashin zama din kadai baya lalata ita sallar juma'a, sallar ku ta juma'a ta yi. Sai dai shi ya samu tawaya a cikin huɗubarsa, ba zai samu cikakken ladan batun da ya rage wani abu cikin koyi da annabi a wajen yin huɗuba. Ina fatan kun fahimta. Amma dai bai shafi ingancin sallar juma'a ba, sallar ku ta juma'a ta yi. Ba a yin komai idan limami ya zauna, babu wata addu'a da ake yi, shiru ake, kowa ma zai shiru, shi liman zai shiru, ko ma mu kowa zai shiru. Waɗansu sukan daga hannu su yi addu'a, bai zo cikin sunnar annabi ba. Yana yin tambaya dangane da idan mutum ya tashi yin sujada, me zai fara kaiwa ƙasa? Zai fara kai gwiwoyinsa ƙasa ne ko zai fara kai tafukan hannunsa ƙasa? Matsala ce da aka yi saɓani, amma hadisin Abu Huraira wanda Imam Abu Dawud ya rawaito ya riga ya yanke hukunci. Manzo Allah ce idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir wal yada' yadayhi qabla rukbatayhi. Kaga wannan nassun ne fi mahallin niza. Yace idan ɗayan ku yaso ya sujada, kar ya gurfana yadda raƙumi ke gurfanawa, dan shi raƙumi yakan fara zuwa ne da gwiwoyinsa idan ya tashi zama. To kar ku yi yadda raƙumi ke yi, a'a lalle mai sallah wal yada' yadayhi, ya fara sanya hannayensa akan ƙasa qabla rukbatayhi, kafin gwiwoyinsa. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi. Wannan kuma yana cewa akan haifi waɗansu mutane a halittar su kaga sun yi fari da yawa, waɗanda ake kiransu zabiya ko zabaya kamar yadda ya rubuto. Yace to akwai wani hadisi da ya nuna cewa wai mutum ya sadu da matarsa a lokacin haila shi ke kawo idan an samu ciki ɗan ya zama haka. A hadisi dai ban san wani hadisi ba kan haka, kuma wannan matsala ta fi alaka da likitanci, da je ka tambayi likitoci haka ne. Sannan ma shin akwai yiwuwar lokacin da mace take cikin yin haila kuma ta ɗauki ciki? Wannan abin tambaya ne. Haila ɗin na zuwa bayan kewa bai ta iya ɗaukan ciki a daidai wannan lokacin? To ka koma ka je ka tambayi likitoci, tunda su ne ahlul zikiri a wannan babin, kuma an ce fasalu ahlul zikiri in kuntum la ta'lamun. Abinda duk baka sani ba sai ka jingina abin zuwa ga wanda wannan shine layin sa ne, ɓangaren sa ne, kwas din sa ne, akai ya ɗauki rayuwarsa akai, sai ka girmama masa, sai ka girmama hurumin ilimin sa shi ma. Tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai suna yin kilili na dabino, su ɗauki iri daga cikin tamatar dabino su sanya a cikin tamatar dabino. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su, ce ba ya da amfani. Sai ba su yi ba, sun ɗauka nassi ne, yana magana ne da umarni na shari'a. Saboda haka sai ba su yi ba, sai suka samu ci baya a harkar noma a wannan shekarar. Manzo Allah ya ce ya haka? Suka ce a kai ne ka hana mu muna yin kilili kace mu daina yi. Sai ce a antum a'lamu minni bi shu'uni dunyakum, kun fi da sanin sha'anin duniyar ku, ku je ku yi kayan ku tunda yana da amfani. Ina fata an fahimta. Dukan wannan na nuna akwai waɗansu ilimomi da suka shafi rayuwa wanda ko musulmi na iya karanta su, matuƙar za su taimaka wa rayuwa, su tallafa rayuwa ta kiwon lafiya, ta tattalin arziki, ta zamantakewar jama'a, ta gyara tsarin gari, ta gyara tituna, ta gyara birane. Musulmi zai iya karanta su. Babun su al-aslu fiha shine al-hillu, wanda ya da'awar haramci sai a ce ina hujjarka, domin asalin abu shine al-hillu, halacci. In wani ce ba haka ba haramun ne, sai a ce kawo hujjar da ta haramta, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Idan ce kai da kake mai hujjar ka, sai ka ce ni na tafi ne akan al-asl, domin asali kan dukkan abin da yake mai amfani cikin dangin ci, cikin dangin sha, cikin dangin wata sana'a, kai hatta asali cikin abin da ya shafi kasuwanci, albai wa shira, al-aslu fi shi shine al-hillu. Duk wanda ya da'awar haramci to sai a ce kawo dalili.
Shi yasa idan ka ɗauki nau'ikan kasuwanci ko a da ko a yanzu ko wanda za su zo nan gaba wanda mutane ke yi, waɗanda suka zama haram ƙididdigaggu ne, amma sauran babun na halal ba sa iya ƙidayuwa. Ina fata an fahimta. Wannan kuma yake cewa shi yana son yayi karatu na addini, yana da sana'a kuma yana da iyali. Idan ya ce zai tsaya yayi karatu to zai iyalinsa za su tagayyara. To kuma amma idan ya tafi sana'a kuma zai rasa karatu, to ya zai kenan? Wai ke son a bashi shawara. Shawara shine sai ka wari wani awa cikin awanninka na yini wanda bai ci karo da lokacin da kake zuwa neman abincinka ba. Duk dai wanda ya tafi kasuwa ƙarfe 10 ya taso ƙarfe 4 na yamma ko ƙarfe 5, ai ya taso da kasuwa. To tsakanin magariba da isha'i har zuwa ƙarfe 9 dare ya ishe ka je kai karatun addini. Ka nemi malami mai tsoron Allah, ka nemi malami mai takawa, ka nemi malami da ya karantu ya san addinin, ya ishe ka kai wannan karatu. Ba lalle ba ne ba sai ka daina zuwa kasuwa, ka daina sana'ar ka dan ka zo ka tare kai karatun addini. Wannan zai bayi zuwa kai kanka ka tagayyar kanka, ka tagayyar iyalinka, wanda ciyar da su ya zama wajibi. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake cewa malam menene riya? Sannan kuma yaya riya take? Sannan me hukuncin da ibada idan me hukuncin ibadar da riya ta shiga cikin ta? Lafazin arriya'u haka yake a larabci, arriya'u mu ma a Hausa sai mu ce riya, wato daga ra'a yura'i riya'an wa mura'atan, kamar jahada yujahidu jihadan wa mujahadatan. Idan an ce ra'a yani amila amalan liyarahunna, ya aikata aiki dan mutane su gani. Idan an ce wane yana riya, wane yana aikata aiki kawai dan mutane su gani, ba dan Ubangiji ta Allah ya bashi lada ba, dan mutane su gani su yabe shi. To wannan ita ce hakikanin riya, yin aiki dan mutane. To ita kuma riya haramun ne, hukuncinta ita kanta riya shirka ce karama idan riyar ta zama kaɗan. Tunda Ibn al-Qayyim lokacin da yake bayyana karamar shirka sai ce ka yasirin riya'i, kamar karamar riya. Sai malamai suka ce faɗinsa cewa kaman karamar riya ya nuna idan riya ta girmama to za ta iya zama a shirkul akbar, babbar shirka wadda za ta fitar da mutum daga musulunci. Kuma riya sifa ce daga cikin siffofin munafukai. Wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Siffa ce daga cikin siffofin munafukai yin aiki dan wani ya gani. To me hukuncin ibada da riya ta shiga cikin sa? Aiki da riya take shiga cikin sa kashi kashi ne. Kashi na farko, aikin da farkonsa yana da alaka da ƙarshensa. Farkonsa yana da alaka da ƙarshensa, kamar sallah, raka'a farko tana da alaka da ta huɗu. Idan raka'a farko ta lalace, wannan lalacewar za ta nasu zuwa raka'a ta huɗu. Idan raka'a ta ƙarshe ta lalace, wannan lalacewar ta zai haifar da lalacewar raka'a ta farko. To idan riya ta shiga cikin aiki irin wannan, wanda farkonsa na da alaka da ƙarshensa, ƙarshensa na da alaka da farkonsa, to tana lalata aikin ne gaba ɗaya. Amma idan ta shiga aikin da yake a rarrabe, farkonsa baya da alaka da ƙarshe, ƙarshensa baya da alaka da farko, to tana lalata iya inda ta shiga ne, sauran inda bata shiga ba to shikenan aikin yana nan bai lalace ba. Alal misali, mutum ya ware naira 1000 zai bayar sadaka, ya ba da 100 da kyakkyawan niyya da ikhlasi, ya ba da wata 100 da kyakkyawan niyya da ikhlasi, har ya raba 700 a haka, a 300 ƙarshe sai mutane sai gani sai riya ta shiga cikin jikinsa. To kaga wannan riya ta lalata naira 300 ƙarshe, amma 700 ɗin farko ta yi mai ta tsira, domin a lokacin da ya bayar, a lokacin ya bayar da kyakkyawan niyya, riya bata faɗo masa ba sai bayan ya zo 700 zuwa 800 zuwa 900 zuwa cikon 1000. To a lokacin da sai wato ainihin ta lalata iya inda ta shiga. To shi kuma aiki irin wanda farkonsa ke da alaka da ƙarshensa ɗin, riya ɗin dangane da shigar ta ciki ta iya yiwa tunanin ne kawai ya zo sai mutum ya kautar da shi, ya jaddada niyya da ikhlasi, to wannan baya da tasiri wajen lalata aiki, aikin mutum yana nan lafiya lau. Ta iya yiwa Dama mutum ya fara aikin asali don mutane su gani, to a nan gurin gaba ɗaya aikin ya rushe kenan gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Ta iya yiwa ya fara aikin da kyau amma ya ta faɗo a tsakiya. To shine kaga idan farko na da alaka da ƙarshe, faɗo wata tsakiya ta lalata ne, ta lalata hatta farkon. Mutum zai sallar nafila raka'a huɗu, raka'a biyu yayi su mai kyau, raka'a ta uku da kyau, da ya shiga raka'a ta huɗu sai ya ga waɗansu suna kallon sa, sai ya dan gyara ruku'insa sama da yadda yake yi da sujadarsa sama da yadda yake yi da zaman tahiya ya kanannaɗe sama da yadda yake yi da. To wannan riyar da ta shiga ta rusa duk wancan abin da ya baya. Da haka dai riya tana da hadari, kuma yana da kyau karanta babuka na tauhidi da suke magana akan riya da kashe-kashenta da hadarinta wajen lalata aikin bawa. Allah ya tsare mu daga riya, Allah ya tsarkake niyoyinmu daga riya. Za mu tashi kan aya ta 28, haka ne ko? Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun. Ba to bayan mun kammala magana akan ayoyin da suke magana wato ainihin akan yaƙin Hunaini wanda muka yi bayani a jiya. Ƙarshen yaƙin dai an ci nasara, wato musulmai sun ci nasara akan kafirai, an kuma samu ganima mai tarin yawa. A cikin musulmai adadin mutanen da suka yi shahada mutum huɗu ne kacal duk a wannan rugumutsin yaƙin, mutum huɗu kawai suka yi shahada. Kafirai ko adadin da aka kashe suna da yawa, dan a cikin kabila ɗaya cikin kabilu ma an kashe mutum 70, banda sauran kabilu da suka yi kawance suka shigo ciki, wato dai suna da yawa. Sannan an samu ribar yaki, an samu wato ainihin tsakanin mata da yara a matsayin bayi sama da mutum 6,000 ko 6,000. An samu raƙuma, waɗansu malamai suka ce dubu wasu shida, waɗansu suka ce raƙuman da aka samu sun kai 20,000, bayan tumaki da awaki sama da 40,000, bayan komai da komai da aka samu. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi godiya ga Allah game da wannan. Galibi daga cikin malamai suka ce wato ganima da aka samu a yaƙin Hunain wato kamar ta shafi ta yaƙoƙi ne guda biyu, buɗe Makka da kuma Hunain din. Tunda lokacin da aka shiga Makka aka ci nasara akan mutanen Makka, ba a kama su ma a matsayin fursunoni, ba a ƙwace dukiyar kowa ba. Wato manzon Allah ya yi musu almannu, dama an ba shi zaɓi. Fa idza laqitum allazina kafaru fa darbar riqab hatta idza askhantumuhum fashuddu alwasaq fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta tada al-harbu awzaraha. An ba shi zaɓi, idan ya kama abokanan faɗa a wajen yaƙi, idan ya ga dama zai iya ba su kyautar kansu, ya ce na ba ku yanci ba sai kun fanshi kanku ba. In ya ga dama zai iya cewa ku fanshi kanku, in ya ga dama zai iya mayar da su bayi, in ya ga dama zai iya karkashe su, in hakan ya ga shi yafi maslaha game da musulmi da musulunci, shi yafi gyara game da musulmi da musulunci. To tunda aka ba shi wannan zaɓi, sai ba a kama kowa a Makka ba, kuma ba a samu dukiyar kowa a Makka ba. Mutanen Makka an ba su kyautar kansu duk da an ci su da yaƙi, an shiga Makka da ƙarfi, kuma an ba su kyautar dukiyoyinsu, ba kwacewa kowa dukiyarsa ba. To da aka je Hunaini aka samu wannan ganima mai yawa, wato kenan sai ya zanto kamar ganimar Makka da ta Hunaini da aka samu a lokaci guda, in an kwatanta yawan abin da wato ainihin aka samu. To amma da aka zo kaso, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi kaso wanda mutane ba sa tsammanin shi zai yi. Domin mutanen Madina gaba ɗaya ba wanda aka baiwa komai a cikinsu. Mutanen da suke almuhajirun an babba su dukiya da yawa, waɗansu ma cikin wanda a lokacin da aka buɗe Makka suka musulunta an babba su raƙuma ɗari ɗari cikin mutanen Makka. Akwai wanda ma bai ƙarasa musulunta ba, shine irin su Sufyan ibn Umayya, bai ma ƙara musulunta, bai ma musulunta ba a lokacin, yana cikin almu'allafati qulubuhum, amma manzo Allah ya ce a bashi raƙumi 100. Abu Sufyan da bai daɗe musulunta ba raƙumi 100. Imam Bukhari ya kawo mutum shida wanda kowa manzo Allah ba shi raƙumi 100. Ibn Hisham ya lissafa mutum 18, kowa manzon Allah ya ba shi raƙumi 100. To amma mutanen Madina ba a ba su komai ba, sai suka koma gefe suka ce idan tsanani yayi tsanani sai a kirawo mu, idan an zo rabon ganima kowa banda mu. Dan adam ne, dan ya faɗi wannan magana, dan adam ne a matsayin sa dan adam. Sai dai rinjayen imanin su da rinjayen hijira da jihadi bai kai wannan kalma ta rusa ayyukansu ba, kamar yadda na kwatanta mana misali a can baya cikin waɗansu darussa. Amma dai sun nuna damuwarsu, manzon Allah kuma ya farga cewa lalle sun damu, ba ya rabon ganima da su ba. Sai manzon Allah ya tara su wuri guda ya ce kar wanda ya zo wajen sai su. Suka taru, ya ce ya ku mutanen Madina, shin ban same ku ba kuna batattu Allah ya shirye ku a sanadiyata? Suka ce eh. Ban same ku ba kuna gaba da juna Ubangiji ya haɗa kanku a saboda zuwa na garin ku? Suka ce ƙwarai da gaske. Ban same ku ba kuna kaza Ubangiji ya mayar da ku kaza saboda zuwa na? Suka ce ƙwarai da gaske.
Yace ku bani ansa mana. Suka ce wata ansa za mu baka? Sai ce wallahi inda kun ga dama da kun bani ansa. Kwa iya cewa da ne an kore ka daga mahaifarka, mun baka masauki. Mutanenka sun kafirce maka, mun yi imani da kai. Ka rasa wanda zai taimake ka, mun taimake ka. Kuma in kun ga dama kwa iya goranta mun wannan. Suka ce ba mu isa ba, almannu lillahi wa rasuli. Allah da manzansa ne ke da abin da za su yi mana gori, ba mu da abin da za mu yi wa manzan Allah gori. Manzan Allah ce haba mutanen Madina, yanzu ba zai faranta muku rai ba mutanen gari kaza su tafi da tumaki, mutanen gari kaza su tafi da awaki, mutanen gari kaza a ba su raƙuma, ko kuma ku tafi da manzan Allah cikin garinku? Wanne ne zai fi faranta muku rai? Wane ne ya fi kaso mai tsoka? Wanda ya tafi da tunkiya garinsa, da wanda ya tafi da raƙumi, ko wanda ya tafi da manzan Allah garinsa? Yace wallahi inda mutanen Madina za su ɗauki titi su yi nan, mutanen wani gari su ɗauki titi su yi nan, wallahi titin mutanen Madina zan bi. Yace wannan bai ishe ku ba? Dan me zukatanku za su damu dan wani ɗan abu na duniya da na fifita waɗansu mutane, shi ma dan in jawo su zuwa ga musulunci na yi, ko ɗin kuma na dogarar da ku da imaninku da ƙarfin aƙidar ku, ko an ba ku ko ba a ba ku ba kun yadda. Ma'ana kamar yana so ya ce da su wa minan nasi man ya'budu Allah ala harbin fa in asabahu khairun itma'anna bi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi. Waɗansu sai an lallashe su kafin su shigo musuluncin, ku ba ku buƙatar lallashi. Waɗansu sai da kyauta da kuɗi sannan su shigo, ku ba ku buƙatar kuɗi, kuna yin musulunci dan Allah, me zai dame ku? Mutanen Madina suka fashe da kuka dan farin ciki. Manzo Allah ya tashi ya ce gaba ɗaya annasu bisarun wal ansaru shi'arun. Yace mutanen Madina su ne yar ciki, wanda ba su ba shine babban riga. To tsakanin yar ciki da babban riga wanne yake taba jiki? Yar ciki ke taba jiki. Manzo Allah yana so ya ce mutanen Madina su ne nawa, wanda ba su ba yana bayan su. Ma'ana mutanen Madina su ne abokanan sirri na, wanda ba su ba sai dai ya ji daga bakin su. Ma'ana da wannan ya lallashi mutanen Madina, kalmomi masu ratsa zuciya, suka yi ta kuka dan kuka da farin kukan farin ciki sai da duk suka jika gemunsu da hawaye. Sannan suka tashi suka ce ba komai, mun amince, mun yadda da rabon da Allah ya yi, mun yadda da rabon da manzon Allah ya yi, tunda sun san manzon Allah baya yin rabo sai da umarnin Allah. To amma a wannan lokaci fa sai da aka samu wanda suka ce da annabi bai yi adalci ba, zalunci yayi. Manzon Allah ya nuna irin su, ya ce ire-iren waɗannan da suka ci gyara na a yanzu bayan na yi wannan rabo, za a samu waɗansu za su fito daga cikin tsatsansu, irin wanda in kun gansu za ku raina sallar su in kun ga yadda suke tasu, za ku raina azumin su, za ku raina karatun su in kun gana ku, amma suna fita daga cikin addinin musulunci irin yadda kibiya take fita daga cikin kwari idan an harbata, ko irin yadda kibiya saboda tsananin ƙarfi take huda abin da aka harbata huce ta wuce waje, haka suke fita daga cikin addinin musulunci. Ma'ana wanda tsananin rukunsu da addini ya kai su ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba su sallama ba inda ya dakatar da su, ba su tsaya ba a inda ya tsayar da su. Allah tsare mana addinin mu, Ubangiji ya tsora mu akan daidai. Sai Allah kuma ya ce mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.